Yana da kyau 'yan ɗariƙa su haddace wannan. An gina ɗariƙa da abu shida: Alƙur'ani da sunna. Nawa? Ɗaya. Da Alƙur'ani da sunna tafiyansu ɗaya. Da Allah da Annabi ba a raba su. Wallahu wa rasuluhu ahaqqu an yurduhu, ba yurduhu ma ba. So daga Alƙur'ani da sunna da shi aka kafa Alƙur'ani. Shi yasa Imamul Junaid yake cewa mazhabuna haza muqayyadun bil kitabi was sunna. Faman lam yahfazil qur'ana wa yaktubil hadisa la yuqtada bi fi hadha al maidan. Wannan hanyar namu na ɗariƙa an gina shi ne akan Alƙur'ani da sunna. Wanda bai haddace Qur'ani ba, bai rubuta hadisi ba, ba a koyi da shi. Saboda haka abu na farko da aka kafa ɗariƙa, Alƙur'ani, sunna. Ussisa bis sunnati wal furqani. Ita ɗariƙa ba an gina ta da Alƙur'ani da sunna. Na biyu, cin halal. Shi yasa muke cewa kullum kowa ya je yi sana'a. Mu dinga yin sana'a. In ka ƙoshi da haramun ko, za ka ga ba za ka iya yin aikin kirki ba, kuma za ka dinga jin haushin waɗanda Allah ya yarda da su. Waɗanda Allah ya fushi da su za ka kana son su. Shi ne sakamakonka. Idan kana cin haramun, Allah ba zai bari ka so mutumin da yake cin halal ba. In kana cin haramun, za ka dinga so kai mu'amala da wanda suka ƙoshi da haramun irinka. Saboda ku ci sosai. Ka gane ko? To amma idan kana cin halal, to Allah zai dinga haɗa ka da wasu mutane kullum waɗanda Allah ya shi in ka ji an cewa ne yana da mustajaba, ko wane yana da ijaba, da yayi addu'a Allah yana karɓa, halal yake ci. Haramun yana hana ijaba. Sai kai ta addu'a shiru. Saboda haka abu na biyu da aka kafa ɗariƙa shine cin halal. Na uku shine ƙauracewa saɓan Allah. Da abin da aka ce sabo ne, in ka shiga ɗariƙa ka bashi, in kuma abin ya faru kayi, to ka tuba. Duk yanda za ka kai da tsoron Allah, da gudun duniya, da tsantsaini, da taka tsantsan, da ibada, wata rana sai ka saba wa Allah. Wai ana so a nuna ma kai ba annabi ba ne. Walaysa min sharɗil wali ismatuhu, bal sharɗuhu Allah ta duma zallatuhu. Jazal kilafu fi huquqil awliya wa yastahilu fi huquqil anbiya. Summa iza jazal kilafu lil wali fala tadumu zallatul lahu qbali wala tasannu'un lahu wala dama fi akhazin fara'i man laha jama. Kuma wannan jawaban duka na san ba shiga ƙwaƙwalwa za su yi ba. Shawaran da zan bayar, don Allah a dinga yin karatu. Duk ɗan ɗariƙa ya zama yana yin karatu. Shehu Ibrahim radiyallahu anhu ya ce saboda karatu sai da na koma ina koyan Faransanci. Babana ya hana ni. Saboda babana baya son Turawa. Alhaji Abdullahi ne in ya ga Bature sai ya istighfari 1000. In idan shi ya ga Bature, astaghfirullah, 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 astaghfirullah. Aka ce me yasa kake haka? Yace ba sa son annabi, ba sa son addinin mu. So da shi in ya gansu sai ya tuba. To da ya ga Shehu yana koya sai ya hana shi, ya ce ya kai na koyan yaran mutanen da ka san ni ba na son su. To sai Shehu ya bari. Amma za ka gani ai a rubuce Shehu yana cewa wai law kana li fil lugatil faransiyya wal injiliziyyati ba'un la hamaltul islam ila kulli babin min abwabil urubiyyin. Da a ce na karanci ilimin Faransanci, ina jin Faransanci, na koyi Turanci, ina jin English, Shehu ya ce to da ba zan zauna a ofis in yi aiki ba. Da zan ɗauki garwashin wutan addini in tafi Europe, sai na kai la ilaha illallah kofan gidan kowane bature. To shine dalilin da ya sa ɗauki Imam Hassan Sisi ya kai shi. Kaga aikin da Imam ya yi ai. To shine ake so duk samarinmu su dinga yin boko, su dinga yin Arabiya. Ga san Annabi sallallahu alaihi wasallama, ga san Ahlul Baiti, ga Alqur'ani, ga Turanci. In ba haka ba mutane sai su rena ka. Baka da ilimin addini, baka da ilimin zamani, ba kuɗi, ba Allah. Kaga abin yayi yawa ai. Sai kaga yaron ka ma ya zauna yana hararan ka. In ka kalle shi, lafiya? Ba komai baba.
Yana jin haushi, ya aka ka haife shi. Saboda ya duba ya ga kai ba kowa ba, ba ilimi, ba kuɗi, ba Allah. To idan an zo an ce kira baban shi, sai ya je ya kira wani ƙaninka mai ilimi ko mai kuɗi, sai a kai shi a mota. Saboda haka mu dage mu yi karatu na addini, mu yi karatu na zamani, ko mu yi sana'a. Asalin munafunci rashin sana'a ke kawo shi.